أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To dama da yawan ku wanda kuke karatu a wurare daban-daban a hauzozi ilmiya a Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma da Iraq da Lebanon da Nijar ko? Da Nijar, har da Mali? To masha Allah. To dama duk kun zo hutu ne ai ko? Akwai ma wanda suka koma kwanakin baya haka, suka ce hutunsu ya ƙare, wanda suka zo daga Lebanon suka koma haka. To makasudin da ganawa da ku shine ainihin a sami dama a gana an daɗa tunatar da juna dangane da muhimmancin abin da kuka sa a gaba. Ku kan ku ɗauki abin, ku ɗaura ɗamara, ku ɗauki abin da muhimmanci. Ku san cewa kuna yin wannan ne a matsayin sadaukarwa a madadin dukkanin al'umma. To dama na saba magana da 'yan uwa a wurare daban-daban a can Jamhuriyar Musulunci, ko zuwa na baya ɗin nan mun gana da su a wurare biyu, da nan Tehran da suka haɗo da makarantu daban-daban na kusa da Tehran ɗin da kuma a can Mashhad, wanda da su ɗauka ma kamar gaisawa kawai za mu yi, amma dai sai ne masu magana. To kuma dama kusan dai duk shekarun baya, duk lokacin da na je ganawa da 'yan uwa, kusan abu ɗaya nake faɗa. Mutum da zai saurari wani abin nake faɗa ba duk sai ga kawai ba wani abu ne ke faɗa sabo ba, shi ne dai nake maimaitawa. Kuma shi ɗin yanzu ma zan maimaita muku, ba wani abu sabo zan ga muku ba. Cewa shi al'amarin biɗan ilimi shi tamkar jihadi ne a fagen fama. Kuma mu a nan ɓangare namu mun kasance maharumi na shekaru ɗaruruwa, ba mu san Ahlul Bait na da wani turas na ilimi da suka bari ba, sai lokacin albarkacin juyin musulunci da aka yi a Iran shekaru 36 suka wuce. 36 ne ko 79 zuwa yanzu nawa kenan? 46 nake so in ce, na 46, shekaru 46 suka wuce. To albarkacin wannan juyi ne sai muka fara ganin irin wannan turaf wanda yake ɓoyayye. Kusa akwai wani littafi wa shi Usudul Gaba, zakokin daji wanda ba san da su ba. Sai muka ga ashe wannan ga ainihin Usudul Gaba na wanda suna nan amma an ɓoye mana. To mun kasance maharumai tsawon shekaru. Mun alhamdulillah daidai gwargwadon abin da ya zo mana mun kama shi kankam. Na san muna magana da wani dattijo cikin iyayenmu a shekarun baya, sai yake cewa lokacin da daular Usmaniya ta samu, to sai ba mu fita ba biɗan ilimi, sai muka gamsu da abin da ya shigo mana kawai muka riƙe. Kuma lallai abin da ya faru kenan. Da a ce lokacin mutanenmu sun bazu sun fita sun bi ilimi, sun je ko da ainihin sun fada cikin Misra, sun wuce ma sun fada Iraq, To lallai da kusan kwaso abubuwa da yawa. To sai abin da ya shiga ya zo mana Maghrib, wanda ya je Maghrib, ya je Andalusia, wanda shi shigo, za mu iya cewa kakanninmu ne masu suka ɗauko suka shigo da shi. Shi ɗin ne kawai muka kama muka riƙe ƙanƙam, shi kenan zance ya ƙare, ba daɗi ba rage. Na'am, mun ƙaƙƙara wa'yansu abubuwa ta namu janibin. Alal misali, akwai gudunmuwan da malamanmu suka bayar a fagen fagogi daban-daban, fagen luga ne da nahawu da sarfu, duk sun rubuce-rubuce da haddasa usulu, amma duk akan abin da ya zo musu ne suka tsaya, ba wani ƙari. Littafi guda wani wanda ya taɓa zuwa mana shine ana ce mashi Makarimul Akhlaq, wanda sai muka an ce ƙala Musa bin Ja'far, sai a ce alaihi masalam. Su ba mu gane wani me wannan yake nufi alaihi masalam, tun mu san wa'annan ba, amma dai sai muga kalma magana mai daɗi, sai mu ce, sai a ce ƙala Ja'far bin Muhammad alaihi salam, sai mai wannan yake nufi? Wannan alaihi salam din ya zo shine kawai zama na bako, sunayen ma baki ne a wurin mu, ba mu san Musa bin Ja'far ba, mu san Ja'far bin Muhammad ba, amma muna ganin ana yawan kawo zantukansu a cikin Makarimul Akhlaq din, ana kuma faɗin kalmomi masu daɗi na ɗabi'o'i kyawawa, amma iyaka kenan. To sai kuma sharhin Muhammad Abdu na Nahjul Balaga, shi ma ya ɗan shigo, amma ba a karanta a makaranta. Shi ma Makarimul Akhlaq ba ana karanta ne a makaranta ba, ana sayarwa ne a kasuwa. Idan ka je kasuwa, zaka ga kasuwar littattafai, zaka ga cikin littattafan akwai wannan littafin Makarimul Akhlaq da in ka siya ka karanta zaka ga abubuwa masu ban sha'awa a ciki. In ku haka kuma ko shi ma wannan sharhin Muhammadu bin Abdu da ya shigo nan Nahjul Balaga, shi ma kaɗan suka san shi, shi ma mutum ya karanta zai ji abubuwa masu ban al'ajabi. To sai kuma dai, amma dai a cewa an sami koyarwansu ya shigo mana. To mu dai nan, kamar yadda nake ce muku, wannan dattijon yake ce mana da a ce mutanen mu sun fita sun ƙaru, sun biɗo ƙarin ilimi, da al'amarin ya fi haka, amma sai suka gamsu da abin da suka riƙe. To kuma abin da ya fi ban takaici, wanda ya fi ban takaici mu a nan ɓangaren, da addini aka koma aka maishe shi sarauta, sarautar gargajiya. Su maimakon su almajiran nan na Shehu gidajensu su zama gidan ilimi, sai suka zama gidan buge-bugen ganguna. Ana tuga mutum ganga yana tuhura, ana turanci, wai shine gwanki, shine ɓauna sanuwar sake, shine kumurci, shine damisa ƙi sabo, duk kuma yana ta kumbura, wai shi dabbobin dabin janna duk shine. Kaga ko bihin basiran bai sani ba, abin takaici kawai, abin takaici kawai. To maimakon ya zama gidan ilimi, da can asalinsa gidan ilimi, sai aka daina ilimi. To gidajen ilimin kuma da muke da su, su kuma lalle abin da aka gada a karkai, amma sun gogo da gadon. Alhamdulillah, nakan ce ta ɓangaren luga ba a tsere mana ba, don abin da ake a wa'yancan ƙasashen shi ma mu su ma musu muke yi ta wajen sarfa da nahawu. Wannan Alfiyan Dan Maliki lallai shi ɗin ne, da sharhin Ibn Aqil na Alfiyan Dan Maliki, shi muke karanta, shi kuma suke karanta. Ko kaje ina ne akwai Alfiyan Ibn Muti, amma ba ta kai Alfiyan Dan Maliki din ba. Sai kuma ka Maqamatul Hariri zuwa Shu'ara'ul Jahiliya, duk shi ma muke karanta a luga, kuma ko kaje ko Iraq kaje, shi ma su din ne dai. To ta nan ta inda aka bar mu a bashin ta hanyar maƙulat. Maƙulat mu a nan kusan sifir, kusan sifir. Dan usul da ake da shi, akwai dan usul, amma a ce mantiki ba san shi ba. Abubuwan da ma'aƙulat kam kuma ta'aqqul ba ƙaramin yana da muhimmanci sosai. Bayan ka yi karatu ya kamata ya zama an wasa maka ƙwaƙwalwa, ka iya amfani da akal ɗinka ka tantance karatu. To sai kuma na cikin haka nan da aka lura cewa ido ya fara buɗewa, an fara ganin koyarwar Ahlul Baiti, haba sai aka tashi kai haikan wajen farraka al'ummar nan. Aka zo mana da sabon salon da'awa na takfiriya. Musamman mutum ya lura bayan waƙiya ɗin nan masu ƙara ƙaimi ne. Yanzu waɗansu yara duk sun dawo da kwalaye, kowanne sai an sa DR kafin sunansa, har PRO ma ake PROP.
Duk a sunayensu. Kaga mutum bai san gabas ba, bai san yamma ba, wai ana ce mashi farfesa, wawan gari kawai. Amma ce farfesa. Ya wanda farfeso masifa ba ya komi. Wajen ta'akul zero kawai, wajen ta'akul zero kawai. Ya haddace wa'yansu abubuwa ne kawai banda kullum bai da wani aiki sai ya ce kowa kafiri, kowa dan wuta. Duk abin da aka koyar da shi ya zo yake kenan. Kuma shi kenan sai fara al'umma kawai suke ta tai. To shi kuma sai ga sun ƙara ƙaimi. Wajen mara mamaki inda suka koyi wannan tabarkan ba a yi a can. Inda suka koya musu ba a yi a can. Al misali a cikin garin Madina kusan sulusin mutanen garin Shi'a ne. Kuma ba kai suka soke su ba. Kuma suna bin su asali, kuma suna kuma su gasu kuma da yawan su ainihin suna da arziki. In ka kasa mafi yawan arzikin masu arzikin garin su ne. A can ba za ka ji suna wannan magana, amma a can suke koyo mana wannan yayin takfir, su zo nan su kafirta kowa, su jefa kowa a wuta. To wannan musamman an zo da shi ne kawai a haddasa mana bala'i. To sai kuma aka ƙara ƙaimin shi sosai. To kun ga baya ga ainihin yanzu idan ana son a koyar da mutane, to ana bukatan a kwashe musu yayayen da aka zuzzuba musu. Wanda muke da Ingilishi muka ce intellectual rubbish. Kun san rubbish shine juji. Yanzu kwakwalwar mutum ne aka buɗe aka zuwa masa tarkace. Su mataccen ɓera ne, su kyankyasai ne, su meye duk aka zuzzuba, aka zuzzuba. To wannan yana kira ne ga ainihin abubuwan da ba daidai ba ne, rubabbun abubuwa da aka zuzzuba aka cika shi da shi. Da shi ya zama dokta, da shi ya zama professor. Yanzu in kana so ka koyar da shi, sai ka kwashe wa'annan intellectual rubbish ka watsa, sannan ka fara ɗora mashi ilimi. Shi tare da wannan jujin da ya zuba a ƙwaƙwalwa ba fa zai gane karatu ba. Don dama manufan wa'annan jujin da aka zuba mashi ne a doɗa ƙwaƙwalwa, kuma ta doɗu sosai, baya gane komi, garau kawai, duniyan ma bai san kanta ba. Abin da ya iya kawai ya ce mutum kafiri, ɗan wuta, jijjifa ko a wuta. Shi kenan abin da ya kenan. In kana ƙoƙarin ya gane wani abu, to sai ka kwashe wa'annan hululu inda aka zuzzuba masa, ka watsar, sannan ya zama zero, sannan ka fara zuba mashi positive, ka fara masa ilimi ijabi. Sai ka kwashe salbi din, sannan ka zuba ijabi. In ka kwashe salbi ka dawo da shi sifir, sannan ka zuba salbi. To shi kam wani lokaci ma wa'yansu su ma ba hope kawai, mantawa da su za a yi. Al'umma ya so ne abin tausayi, kuma al'umman ashirin suna biye ne akan sun ɗauka addini ake koya musu, kuma suna son addini. To su ne abin tausayi, kuma su ne ya kamata a hankoron a nuna musu. Shi yasa ma wa'annan mutanen su zaka ga suna adawa da kada aji, suna da adawa da aji kai zance ko? Suna son kada aji wata murya in ban da tasu. Za ka ga sun dunga da bai kowane abin kirki da munanan abubuwa cewa kar ku saurare su, kar ku ji su, kar ku yi kaza, kar sun dunga kenan, sun dunga, sun dabe, sun ce kai wannan ai shi kaza ne, kaza ne, kaza, amma kar ka ji. Kai ka yarda da abin da suka gaya maka ne, kar ka je ka saurare. Sun faɗa abu game da wani, har sun wurga shi a wuta ma, amma kar ka saurare shi. Don ka saurare za ka ji wani bayanin da kai za ka ce, oh, ashe abin haka ne. Don wasu kan ce, oh, ashe abin da ba a so mu ji kenan. Wasu sun ce, sukan ce haka nan. To kuma su abin ba so kenan, sun ce ai mun ga muku kar ku saurare su. Na wani kisa da wani yake bani, wani a ce Musulman Rida, mun ɗan yi ɗan taɓa karatu da shi a nan Qum, sai yake ce sun kama shi. Kila na sha ba da labarin wannan kisan da ya baban da ɗan tsawo, wannan a gurguje zan baku. Sun kama shi ne a baki yana shirka. To ga suka ce yana addu'a, yana ziyararsa ne, suka ce shirka yake, sai suka kama shi, suka je suka kulle. To shikenan sai ya ce ainihin lokacin da aka kulle su kamar inda ake kulle mutanen a sama ne, a bene, su kuma ofishin manya na ma'aikatan na ƙasa ne. To shi wani babban su da ya zo sai aka suka ce an sun kama wani rafidi yana shirka a baki, yana sai ce sai ya hausa mace ina wannan shekh din, sai ce fito.
Sai fito da sai shimfiɗa da duma nan gaban ɗakin da yake kulle shi, sai na tambaye shi, to kai me yasa kake kaza, me yasa kuke kaza? Daga dai labari mai tsawo ya ce tun wajen ƙarfe 9 ko 9 ne na yamma suna tattauna da wannan mutum, yana mashi tambayoyi shi yana ansa. Sai ana wannan suna tattauna, suna tattauna da ya ta gaya man da yadda suka yi ta ba sai na faɗi abin. To a taƙaice ce lokacin suna maganan nan sai su wa'annan da ƙasa zo ce, sai zo su gaishe su ce mashi akwai magana, wai sauko ƙasa. Sai ce menene? Ai akwai wasu takardu ne muhimmai ya kamata. Sai ce kawo, a kawo takardun. Sai can sai sake dawo ce akwai wani abu ya taso kuma, wai sauko. Sai ce wai menene? Sai ce kaza. Sai ce ku kawo man nan. Wani abu ne sai sa hannu a nan ce su tafi. Suna ta damun shi. To ashe wai suna son su raba shi da shek ɗin ne, kada ya zo ya sirce shi. To sai da suka yi wace man da ba taƙaice dai magana ta yi tsawo tun ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo, ba sai na kawo muku wannan ba. Ɗaya daga cikin maganar da yake cewa ba shine kushi a kowa kashe Imam Hussein ai. Sai ya ce masu to in mu ne muka kashe shi to ku yi kuka, ko ku yi kukan kashe shi da aka yi. Ya aka yi mu da muka muke kukan kai an kashe shi kuma. Ya ɗauko bayani da ya taɓa yi kada sai ce to kai ka san ma abin da ya faru a Karbala ne? Ya ce mai faru? Sai fara mashi bayani. Ya ce wallahi sai ga yana kuka. Sai suka zo sai daga ya ce mashi kenan, ce ina shekar nan kwaro so kayan ka kenan ka tafi an salame ka. Sai ce ya ba shi lamban waya, ce in wani ma wasu sun bijiro maka da wani abu ka kira ni. Wani ɗan sanda ko zai mashi ka kira ni. Ya ce to sai da ya gama ziyartar shi na Madina za su kai da yake daga Lebanon zai zo, kuma sukan je a mota ne su da 'yan Lebanon sukan tafi a mota, sukan je hajji da umra a mota, motocin sukan je. Sai yana kan hanya a mota sai bugowa masa ya ce mun na gama ziyara na Madina zana kama hanya zan koma gida, ban samu wani matsala ba. Ya ce to, ya ce ka san dalilin da ya sa ma'aikatan nan suke ta zuwa suke da damuna, wai suna gudun kada ka sirce ni. Da na sauka sai suka ce shek muna ta gudun kada sa ci mashi, muna gudun kada shek ɗin ne ya sirce ka. Sai ce ai ba sihirce ne ba, gaskiya ga mu. Sai suka ce subhanallah, sihirin ya riga uku, sihiri ya uku, abin da ake gudu ya fa. Ce a'a gaskiya ya gaya ma. Suka ce abin da ake dama aiki ana cewa kar a saurare su, kaga yanzu ya sihirce ka. Yace ba sihiri ya man ba. Yace ya kai ga masa, ya ce yanzu na gano dalilin da yasa ake cewa kar mu saurare ku. Yanzu na gode da Allah ya sa maka haɗu da shi, kuma na maka haɗu da kai, na fahimci abin da ban fahimta ba da dama. Allah ya taimake ban da addu'a. To irin wannan da irin kisosi irin wannan da dama inda zaka ga mutane sanadiyan haɗuwa da wani, ka gane, sai mun suka yi magana sai su fahimci abubuwa da dama. To kuma abin da suke gudu kenan, wai kar ka saurara, wai ana sirrice ka ne, wai ana maka, to ana maka sihiri da baki, wai sun iya sirrice mutum. Ba wani abu ba ne, gaskiya ce sunanta gaskiya. In mutum ya faɗa sai mutum ya ji ta wani. To mu a nan muna cewa hanya guda duk su wa'annan suna bambami a sibikoki da suna sa sibikoki su yi ta bambami a gari, da kuma suna yawace yawace. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Za ka gansu suna yawace yawace, wani abu wa'azin ƙasa baki ɗaya, wani abu menene, mai ga sanan dai ana ta yawace yawace. To kuma ga yanzu social media ya samu kwayam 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 kwayam, a tsirko wannan, a fito da wannan darajar ta annabi a ce bai da wannan darajar, wannan abin da mu kazantar da aka jingina ma annabi a ce ya inganta, a yi wannan, a ɗauko wannan kwarmatan, a yi wannan, a yi wannan. To mu ba wannan kwarmatan ya kamata shiga ba. Abin da ya kamata mu a koyar da al'umma ne. Wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard, wa amma al-jufafa wa amma zabadu fa yazhabu jufa. Wannan hayaniyan duk jafa zabad zai watse ne, baya haya haya gudun kwarin. Abin da zai amfani mutane shine su ilimi, a ilmantar da su. Ilmantarwa ba wa'azi ba, ban ce maka wa'azi ba, amma ilmantarwa shine a shi mutum yi karatu. Ma'anan karatu shine ba wai ka zo ka ji ana wa'azi tsakanin magariba da isha ba. Duk yawan su tsakanin magariba da isha iyakan karatun nasu kenan, sai mutum ya zama shekh. Ya ji surutai tsakanin magariba da isha ya zama shekh. A zauna a yi karatu, a ɗauko littafi daga bango zuwa bango, a karanta kowace kalma sanka sanka, a bita da bayani, a wuce, a sauke, a ɗauko wani a sake sawa.
Daga bango zuwa bango. Fannonin nan na karatu, tun daga luga, sarfu da nahau, a zo ɓangaren bayan abin ake ce lugat, adabiyat ɗin nan, su ma adabiyat wanda suke hada da ainihin abin da muke ce masa luga, littattafan da suke koyar da mu larabcin dacan don a san Alkur'ani, wanda akan karanta su, a karanta su don a san luga, sannan kuma da sarfa da nahau suna ɓangaren adabiyat. Sannan a zo manƙulat. Manƙulat kuma su ne ainihin tafasir kenan da hadisai da rijal, su ma karanta za a yi. Sannan kuma maƙulat, wanda na ce a nan an barin a baya, maƙulat wanda su ne ainihin mantiki da usul, da in yi nisa kalam, in yi nisa shi a zauna ne a karantar da mutum daga farko zuwa tiryan tiryan tiryan, ai marhala marhala na karatu. Yawwa, to shi ne za a ahala shi ya zama ainihin ya san abu ne, ba ya ji hayaniya ba. An fahimta ai. Karatu ya yi. Na'am, ba kowane mutum ne yake da ahaliyan ya karatu, amma alhamdulillah tun da muna da yara, su ya kamata a fara masu tarbiyyan su su yi karatu ne. Karatu nake nufi ba. Karatu, an gane abin da nake nufi. Yawwa, na'am, mutanen gari an san ana masu wa'azi, ma'azin da zai iya haɗa kan al'umma da fahimtar al'ummar musulmi a matsayin abu guda, wannan yana da kyau, ba wanda zai rarraba su ba. Yawwa. To amma karantarwa shine ahammu shay. To kuma ba za ka karanta ba sai ka yi karatu. Shi kuma karatun nan ana sadaukarwa ne. Za ka zama misalin da ake bayarwa na a ce kendir mai ƙona kansa ya ba wasu haske. Abinda ma'abuta karatu ya kamata su kasance kenan. Su su ƙona kansu su sami haske. Su zauna su wanda su talike ma karatun, sai a talike ma karatu. To na san wata magana da duk shi ma duk lokacin da na magana da yan uwa sai na ta masu wannan. Wasu mutane kamar ba su san hadafin karatun ba. Shi karatu ana yin shi for the sake of karatu, muna iya cewa eh. Karatu saboda karatu, eh. Kawai eh, eh, eh. Ai karatu saboda karatu. Saboda mene? Ana da zabin karatu ne. In ba shi za a rasa shi, ko ba lura ba. Ya zama wasu kawai su abin da suka tsaya musu su karatu su karanta. Nasu kenan. Su ne ainihin suka karantar da mu da karatun zaure da muka yi. Ai sun zauna ne suka yi karatu suka karanta. Wato su da suka saurar da kawo kan suka yi ta karatun, sai ya zama sun yi rizabin karatun har sun karanta. Yanzu ana samun ƙarancin shi yanzu a ƙasar nan. Saboda da yawan duk gidajen malamai in ka ji gidan karatu ya karatu sai suna mutuwa da ɗaya bayan ɗaya. A rasa mai karantarwa kuma saboda an rasa wanda su talike su yi aikin. Kwanakin baya wa'insu ba'adin yan uwa sun zo daga wa'insu gidajen karatu a Zaria. Da kuma dai mata mai duk dai abu da ya yi sauƙi ne. Abubuwa sun ɗan koma sun ci baya kan ba irin da ba. Duk gidan karatu da aka san ana bayarwa sai ka ga in malaman suka wuce sai ka ga yaran dai ba su iya yin abin da 'ya'yan suka yi ba. Saboda mene? Galiba sun yi shiga karatun boko. To shi kuma karatun boko ɗin nan ka kai ka kama aiki sai a cilla ka wani wuri. Shi kenan kuma dai ko da ka taɓa na gidan dai da wani gaske ka zauna ka talike masa. Da wuyan gaske su wa'annan sadaukarwar da su wa'ancan suka yi da wuyan gaske an samu wanda zai. Su sun talike ma karatun ne. Su ne masu karatu don su riƙe wasu su amfana. Kamar yadda Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya sifata ilimi, ma'abota ilimi da kamar iri kamar uku ne. Ya ce na ɗaya misalin ainihin ruwa ne wanda ya sauka ya taru a wani kududdufi, zan ce mishi na dutse, kan dutse ne aka an dutse, a dutse, akan dutse akan samu ruwa ya taru ko ya zama kamar kududdufi a cikin ƙarƙashinsa dutse ne, amma dutsen ya taru sai ya zama ruwa ya taru a wurin saboda ya yi rami wanda ruwa zai zauna. Sai ce wani kamar hakan nan ne ya tara ruwa shi bai sha ba, amma wasu za su amfana da shi. Shi ne misalin wanda ya zauna ya karatu yake karantarwa. An fahimta? Shi ya tara amma ana amfana da shi. To misali na biyu kuma shine wanda ƙasan da ainihin ta ɗibi ruwan ta sha, Ta tsaro da tsaro. To shi ne misalin kuma wanda ya sha ya shayar, ya amfana, kamar wanda ya tashi kenan ya aiki domin jaddada addini. Kaga shi ya sha daga wannan, ta yi ma ya ɗebo daga ruwan nan da aka tara ya tsoro, shi kuma sai haifar da wannan natija. Shi wancan ya tara ne kawai za a yi amfani da shi, amma shi dai ya aji. Wannan kuma ya ƙasa ta tsoro da tsoro. Su misali na uku kuma shine dai gashi ga kamansa, shine wanda ƙasar da ta yi aka kira ta tal, wanda ba ta da warko, wanda ba ta da ramin da za ta tara ruwan. Ruwan sama ya wasu misalin ruwan sama ne manzo Allah ya ba da kaman ya sauka shine ilimi. To wannan a wani ya tara, wani dutsen ya tara amfana, shi bai amfana ba. Wani kuma ƙasa ta jiƙa ta tsoro da tsoro. Wani kuma fa halalin dutse dunkulalle wanda ba shi da kurman dutse da ba da ramin da zai aje ruwa, shi kuma ruwan ya dake shi ya wanke ya watse, shi bai sha ba, shi bai aje ba. To wasu haka nan suke a karatu, za su ji garau iyakanta kenan. Shi su ne irin wani suka ɗauka karatu ana yi ne don a ci duniya. To nan kan ta ma ƴan uwa magana, shi fa karatu za ka yi ne saboda Allah. Bismillah, ikra bismi rabbika, za ka yi bismi rabbika alladhi khalaq, za ka yi karatun da sunan Allah. Rayuwa fa ana yin karatu a sami certificate, a sami aiki mai albashi mai tsoka, a ci a sha har a yi ritaya, shi kenan. Wasu haka suka ɗauka ma'anan karatu ko yau har ya zama yanzu mun kawo marhalar da ba wannan. A da can sai a ta ci maka ɗan kasa ɗanka a makaranta, kaga za ka huta, zai iya kama makaranta, zai zo ya kama aiki, zai sami albashi mai tsoka, kaga za ka huta. Sai wasu na sa yaransu a makaranta su kama asibiti su kama aiki, ko ana yi makaranta mai ilimi kake karanta zai kama aiki kaza kenan. Ana gama abin da ya dame shi ya kama aiki, ya kama aiki, aiki tiyan tiyan, sai a ga mai matsayi ya ci gaba, ya samu kaza kaza har ya zuwa ya ritaya. To shi kenan, shi kuma sai shi ma ya fi ɗa ya sa shi a makaranta, shi ma ya karatu, shi ma ya kama aiki, shi ma ya tsufa ya ritaya, zai ma wani haka na haka nan. Shi kenan, kaga rayuwa kenan. Haka wasu ka ɗauki rayuwa kamar ba ta da purpose, ba ta da to me makasudin yinta. Ya kamata a ce ana yi don da wata manufa ne. To mu karatun addini ba ya wuce wannan. Ba mu ce ba za ka rayu ba, ba mu ce ba za ka rayu ba, ba mu ce ba za ka iya karanta wani fanni wanda akan yi amfani da shi har a sami albashi ba, al misali medicine ko engineer, ba mu ce kada ka yi ba, an fahimta. Amma ka yi bismik rabbikal ladhi khalaq, kai da sunan Allah, kai abu da unwanin addini. Na sai ina magana da wasu yan balin yan wa a Tehran, na ce musu kun ga yanzu lokacin da wayannan da suka tsokani jamhuriya, ai sun ji ba daɗi ko? Kun ga kuma sakamakon ilimi ne. To amma ilimin nan tambaya na hauza ne? Sai suka ce a ce to amma zan ci kar ku ce na soki na hauza, na hauza ne sanadi, shi ya jagoranci. Don shi Imam yana da fahimtar duniyar sosai. Akwai lokacin da aka samu ana samun raini tsakanin malaman hauza da malaman jami'a, sai shi a kowane aikin da yake wajibi ne kuma ana bukatan kowane, duk ilimi ne kuma ana bukatan kowane, kada wani ya rena wani. An fahimta ai. To kun ga sakamakon su waɗannan sun ba da kyakkyawan irshadi, sai ya zama su kuma sun dukufa akan wannan fannin bincike-bincike na ilimi har suka kere-kere, suka shirya, har su suka hango gaba cewa ainihin nan gaba ba batun sojoji ne su ɗauki bindiga su shiga wuri ba, batun harbi ne wanda za ana bukatan ainihin daga inda kake ka harbo ko ina. Sosai da suka dunga gwaje-gwaje ko suka kai marhalan da yanzu haka za su iya harban ko ina a duniya, ko ina. Har ma wani suke tambaya, wato yanzu da in Amerika ta kawo muku hari, za ku kai mata hari, za ku keta garu ƙasashen nan duk ta sararin samaniya? Suka ce ai ba su sun keta ba. Can sama makamin zashi sai ya je can sararin sama, ya fita sararin samaniyan duniyan nan, sai daidaici daidai inda ake so ya harba Amerika din, ya fada kuma daidai nan. Ba zai tafi ne ya bi ta ƙasashe ba, sama za shi can ya daidaici duk inda yake so ya fada, ya fada kuma daidai wurin, kuma daga nan za a matsa shi.
Kun ga shi ma ilimi ne ko ba ko? To kuma duk kowane ilimi ana da bukatansa. To in ce to in ba mu ce maka ba a ilimi a sami wani abu, amma ba ana yi domin a sami abin duniya ba. Abin duniya yana bin ka ne, kai dai ka ilimin kawai, ka yi shi kawai, musamman ko da kuke na hauzozi in a yi karatun kawai, a yi karatun kawai. To in na gama ina zan sami aiki, me zan ci? Manta da wannan. Arrizqu rizqani, rizqun tatlubuhu wa rizqun yatlubuk. In kai ilmi fi sabilillah, rizq zai biyo ka, biyo ka zai. Kana iya ganin wa'annan dimbin malaman nan da suke wa'annan birane masu tsarki, a birnin Najaf, birnin Karbala, birnin Qum, gonaki ne suke da, factory suke da, me suke da, ba ka san harkokinsu ba, abinda suka samu gaba kenan, amma arzikinsu na bin su saboda su sadakar. Saboda haka ya kamata idan kai ko da rayuwa ta dame ka, kai abin da ya dame ka, in ka gama mai zaka ci? To shikenan, sai ka dawo kai ta dambe da dan abinci. Kuma yanzu kai mai jihadin neman na tuwo ne, haka ko za ka karata. Allah ya sauke. Don akwai wasu da suka yi karatun neman na tuwo. Kun ga wani ma ya je wajen sakataren gwamnati, ko kila kun ga wani dan clip da aka gama ya ce a sallame mu. Sakataren gwamnati ce wannan wani magana, to za fa mu tafi. A ce to a shiru, za fa mu tafi. Sai ce a sallame mu. Sai aka ɗauko ɗan wani ya sa hannu aljihu ya ɗauko ɗan ƙushi ya ba shi kenan. Kun ji ladan rawani kenan. Sai ya ce su abin ya ba su mamaki, wannan irin lalacewa ne, anya ko shi'a ne wa'annan? Ya ce to kun gani, a shi su ma shi'a ne, muna ce masu commercial, na kasuwa ne, na sayarwa, shi'an sayarwa. Akwai shi'an sayarwa na kasuwa. A sallame mu, mun zo mun gama bambaɗanci. Allah ya sauke. To wa'yansu yanzu abin da ake ta ƙoƙarin a nuna mutane, zan gangaro kan wannan da yake ko da ke magarba ta karatu, amma zan da yake ban fara da wuri ba, amma ba zan kammala maganar ba sai na kawo wannan. Yanzu wanda suka je karatu an yanzu ana ta farautansu, ana ta farautansu, farauta na cusa masu wani irin tunani na cewa ainihin za ka zauna lafiya ne da mahukumta, kar kai abin da zai jajibo maka rigima da su, domin in kai haka nan ba za su bar ka kai karatu. To na'am, na yarda, amma mene za ka yi biyayya ne gare su, ko za ka yi raraka gare su, ko za ka yi masu sujada ne? Idan kana karatunka, na san kawai inda suka koyar da mu karatu san akwai ina ba da bayanin malami na, ga gidansa bai da nisa da ofisoshin karamar hukuma da ke ƙofar fada a Zaria, bai da nisa. Amma wata na ji ina gaya masa wani labari da na karanta a wani jarida game da communist, da yadda al'amarin lokacin communist na gayansa da ainihin birnin Bukhara. Bukhara tana cikin tarayyar Soviet a lokacin, wanda nan babban masallacin nan na wanda shi Imam Bukhari ya karkaba da karatu, an maishe shi gidan rawa. Har daidai zoɓan kun san daidai mihrabi inda liman yi, sai ainihin aka maishe shi daidai wurin ake sai da giya. Sai na ji ina ba mana labari, sai ya ce kabin takaici, abin takaici. Sai yana batun to haka mun mana aka so a kawo mana wannan sai na gafi ba shi labarin wata yarinya da wani ya ganta da kwarban giya a hannu. Sai wani sun je daga America suka je sun da wani David, sai gashi ya samu wata yarinya da kwalban giyanta a hannu. Sai ya ce, suka ce David, ya ina ka samu kuma yarinya kai baka jin yarenta ma ba ta jin? Sai ce a in kai magana da ita da larabci za ta iya. Suka ce, ya ce larabci? Sai ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sai ta ce to ya aka yi ke kina da kwabarin? Ya ce to ta su da iyayensu musulmi ne inda suke haka nan ba su yi, amma su sun zo birnin Moscow sun riga haka suke yi. To sai ina ba malam labarin abin na karanta, hankali yana tashi a wani jarida ce mata Impact International. Sai ya ce man ai haka zamanin da aka so a lalata ƙasar nan namu, zamanin firimiya, sai ka ga 'yar kudu ta zo da kaya gwiwanta a waje. Ya ce sai firimiya ya hana. Sai na shuru, ai malam bai san 'yan mata yanzu suna fitowa da gwiwansu a waje ba. Wannan kuma a shekaran wance shekara ne kuwa, na jin 1980 ne daidai, yau shekara kamar 80 ne, 1980 yau shekara 45 kenan. Sai na ce mashi to malam, ai wannan abin da fira ya hana yanzu ana yi. Ya ce subhanallahi, yanzu ya ce yanzu mata suna fito da cinyan sojan ci har abin da ya wuce cinya malam, abin da ya wuce gwiwa kai, ai abin da ya wuce gwiwa yanzu rubin cinyan su duk a waje ne ma. Ya ce subhanallahi. Na ce na in ka je nan ofishin local gama kana liƙawar za ka gansu. To shi baya fita daga gidansa sai ran juma'a yake zuwa masallacin juma'a. Rannan kuma ba zai ga wa'annan ba, karatunsa kawai ke bayarwa. Kun ga bai ma san yadda duniya take ba, ya huta bai shi ko ba lura ba. To kun ga wato kenan wannan labarin shi bai san ma duniyar ma ta canza ba, shi karatunsa kawai yake. To su ne suka karantar da mu, su karatun kawai suka sani, kaka abin da suke bayarwa kenan. To mu yanzu sai aka zo ana ƙoƙarin amma ina baku ƙoƙarin misali, baku labarin malam. To malam san ba abin da ya haɗa shi da fada ba, kuma an da abin da shi da da hukuma. Hukuma ba ta san da zaman shi ba, shi bai san ba, yana karatun sa. An bayyana ai da yawa kuma haka suke, san ba hukuma komai ba ta masu, kuma ba su zuwa fada. An fahimta ai, karatun su kawai suke. An fahimta ai. To yanzu sai a ce maka in za ka yi irin wannan, ni ba zan zarge ka ba. An fahimta ai. Ka zauna karatunka kawai a wani lungu, ba ruwanka da komi. In za ka yi hakan, ba zan zarge ka ba. Misalin ka shine misalin wanda kuma ya je halwa daji, ya zaman shi yana cin ganyayyaki, yana ibadodinsa, shi ma ba ya tsira ba. To shi ma wanda ya katange kansa a wani lungu, ya zamansa yana karantarwa, yana ibadansa, shi ma za mu iya cewa ya tsira, ko ba lura ba. Shi bai sa kansa ba, amma a ce kai kana da wayewa kuma ka san duniyar da kake zaune, ka san zaluncin da ake yi, amma ka tsoke bakinka kai shiru, kana tsammanin ba a tambaye ka ba? Ballantana ka wuce nan ka je ka biya ga azzalumai, wai kai ka zauna lafiya, ko ƙarshen ta kuma kai masa ka zama ɗan raraka su riƙa ɗan san maka wani abu. Kuma su idan ka je gare su suna akwai za su buƙaci fiye da haka, ba su ƙyale ka ba, sai sun tabbatar biyayyanka na zuwa gare su. To in ana maka da'awan ka zauna lafiya da mahukunta, in za ka iya yin irin na malamanmu da sukan zauna ba ruwansu da kowa, ba san da zamansu ba, in za ka iya, an fahimta ai, sai in ce maka ba laifi, sai ka ba da ƙoƙari. Amma ka zama kayan aikin azzalumai, har kana koɗa su, bambancinka da maroƙa masu kiɗa makaɗa shine kawai ba a buga maka ganga. Wa'yansu su ga sosai za ka ga abin da suke iri ɗaya da na rambaɗa, illa iyaka ba a buga masu ganga ne. Ya rage kawai a samo kotso a buga masu. Amma wasu a baƙi ake ja musu su ja su ko kuma su je mumbari su yaba ma mahukunta. Mahukuntan da suke cewa ma ba ruwansu da addini. Ina ma akwai mahukuntan da suke cewa suna kamanta addini ne, ko suna cewa su ma abota addini ne. Nan sun ce ma ba ruwansu da addini. Ka tambaye su ko addini, sun ce ba abin da ya rasu da haka, kar ka kawo musu batun addini an. Amma su wanda suke addinin yaran su za su kira su su ce to ku yi kaza, ku ce ma mutane kaza, ku ce ma mutane kaza. Za su tashi a kawo ɗan ƙunshi a ba su. Wai sunansa na mai.
Kuma a ce ba a ga laifi da wannan ba. Kuma a ɗan kawo abin sahur da buɗe baki in azumi ya karatu, da sallah kuma a kawo abin sallah. Shi kenan malam ya zauna lafiya, ya ci masansa da zuma tsaf. Masan dujal, kusa wani wata tsine mutane ko suka ce wai in dujal ya bayyana, wai in mutum ya bi shi wai zai riƙa bashi masa da zuma, wai masan wai kashin dokin dujal ne, zuman nan kuma fitsarin dokin dujal ne. Wai shi dujal dokinsa yana fitsarin zuma ne ya kashin masa. Saboda haka idan mutum ya bi shi sai ya bashi masa da zuma. Ya yi kinaya ne. Ka san abin da fito daga doki, ka san kazanta ne ko? Ka san najasa ne ko? Yau wato ma'ana zai riƙa cin wannan da a bashi kuɗi ne ya ce fa ne, ko ba lura ba? Fi'ilan mai za a bashi? Ku gaya mini. Kuɗin cefa ne, ya je kasuwa ya sai abubuwan cefanen shi ya ci abinsa, amma abin da yake ci halas ne? Yawwa, kun ga yana cin ƙazanta kenan. To shi ne masan dujal. Shi kuma nafin dujal kaga inda ya fito. To kuma ya haɗa da zuma, wannan abin da ke sa ainihin masan nan ya ciwo lafiya lau da kamar tuwo da miya kenan. To shi kuma kaga inda zuman dujal ya fito, shi ma dai najasa ɗin ne, wato kamar yana cin ƙazanta ne, kinaya ne. Ba fi'ilan practically yana nufin shi dujal ɗin yana da doki ne yana yin wa'annan abubuwa ba. Abin da yake nufi shine in ka bi shi zai baka ƙazanta, zai baka ƙazanta ka ci, ma'ana zai baka haram. Ne kai mashi bai lafiya lau. To abin duk mai maka da awan irin wannan ka sasanta da azzalumai ka zauna lafiya, abin da ke ce maka kai kenan. Idan suna ce mutum muna iya cewa ana iya samun ci gaba, malamai suna iya fin ƙarfin har mahukunta. An fahimta ya auku haka nan a Iraq da ma Iran, ya auku haka nan wanda hatta lokacin sha yana aron kuɗi wajen marja'iya. Kuma an sami ma wani lokacin da aka taɓa yunwa a Iraq, sai wani ayatollah yana ta ciyar da mutane, yana ta ciyar da mutane. To shi kenan sai ambassador ɗin sai daga Ingila suka tura ambassador ɗin Ingila ya je ya ba shi cek na kuɗi taimako saboda irin ciyar da mutane da yake. Sai da ambassador ya je ya ce muna da labarin ayatollah irin ciyar da mutane da kake a cikin wannan mawuyacin hali da ake ciki, shi yasa ma gwamnatin ƙasa ta ce a baka wannan gudunmuwa. Sai ya miƙa masa cek. Sai ayatollah ya ce, ya ƙarshen ya ce nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin da ya ce a basu? Aka ce, aka ce ma fan ko nawa ne, a fan famai ne a lokacin ma zan riƙe bawa. Sai ya ɗauki alƙalami ya dangwala a tawada a lokacin kusan da ke rubutun da suke hada. Yanzu mun daina yayin wannan, yanzu muna da su biro da ya dangwala, sai juya bayan cek ɗin sai ya rubuta takarda da larabci, ya dangwala ya rubuta, sai ya ce a kai ma wakilinsa da ke birnin London. Abin da ya rubuta shine, in wannan wasiƙa ta same ka, ka duba bayan cek ɗin nan, ka ɗauki daga cikin kuɗinmu daidai wannan adadin amount ɗin da ya rubuta, ka kai ma turawan Ingilishi da suka fi talauci. Sai shi Abbas ta ce me yayi? Ya ce ai wasiƙa ya rubuta ma wakilinsa na London cewa wannan kuɗin da wannan kuɗin ba shi ba ya karɓi kuɗin nasu ba ne, ko ba lura ba. Cek ɗin ya maishe shi takardar rubuta wasiƙa. Ya ba kusan cek ba yanzu ana alert ne. Da can cek za ka kai banki a baka kuɗi, idan abin ya yage ne ko su ba da baka da kuɗin. Ka gane, in baka kai cek ɗin ba baka da kuɗin. An fahimta ai. Don an rubuta ne aka ce a baka kaza, idan abin a rasa baka kai cek ɗin ba ne kuma ba za ka karɓi kuɗin ba, shikenan. Shi kuma saboda haka shi bai hasaran kuɗin ba wanda ya baka, in dai har baka kai cek ɗin ba. In ka kai cek ɗin ne aka karɓa, shi ne za a fitar da kuɗin a baka. Shi ya bashi cek ne ya kai banki a karɓo kuɗi don ya bashi gudunmawa ya riƙa ciyar da talakawa a Iraq. Shi kuma sai ya ce ya rubuta mai da cek ɗin takardan wasiƙa, ya mai ya rubuta cewa zuwa wakilinsa na London, shi kuma ya ɗauki amount daga irin daidai da wannan daga kuɗin su irin iya ɗin, Ya je ya kai ma talakawan Turawa. Sai wannan ambassador ya ce mun zo mu farauce shi, ya farauce mu. Don inda ƙarfin marja'iya, in ana gaya mutane anan ba su gane ba, su marja'iya suna da ƙarfin gaske ne. Ta kai mu hatta gwamnatin Ingila ta riƙa karɓan bashi wajen marja'iya daga Iraq. Gwamnatin Ingila bashi daga marja'iyan da ke Iraq. Da ko wani yana kai humusi, yana business ne, yana da ana mashi shifin abubuwa ta jirgin ruwa. Wata na sai jirgin ruwa ya sami haɗari, jarinsa ya kare. Sai ya zo wajen Ayatollah ce jari ya kare. Ya ce nawa ne jarin naka? Ya ce naira miliyan 6 ne. Sai ya ɗauko cikin rubutu ya bashi, ya je karɓi miliyan 6. Ya ce tunda kana kawo mana humusinka, haƙƙinmu ne mu mayar maka da jarinka. Wai ka gama da su malam anan da ake wasu abin lasawa, ko 600,000 aka ba malam, wai in ya zo sai ya harari Kande. Kande na ga alaman da ya baki so na sosai sosai. Ya malam mai ne maka? To na dawo kuna wani kirna fuska, to tunda dai baki so na sosai, to ai sai mu sauke kawai, mu sauƙaƙe mu kanmu. A'a malam mai ne kawai, to gashi nan ga takardar ki na sake ki saki uku. Zai je auro Talatuwa ne. Ina ruwan shek, shek ya samu an cake mashi cek. Wasu ma cek suke ce masu, ma shek ba, cek, an cake mashi cek. To kaga shi wannan ai shi ya ga 600,000, wai wannan miliyan 6 nan take mayar da ma wannan ɗan kasuwan jarinsa. Wannan shekarun baya nake gaya maku labari, ba yanzu ba. To idan malam ya fi ƙarfin hukuma, an fahimta ai, har hukuma tana zuwa gare shi. Mai kuka gani shi ne ke bin hukuma ko ita ke bin shi? To ci gaba ne wannan ko ci ba? Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun akwai wani shekaru can baya da wani cikin wanda suka yi tawaye ce wai Imam Khomeini ya zagi, wai ya zagi Abu Huraira. Allah ya sauke. Na ji kuma wani yana shararanci irin wani ce wai an ce wai ya zagi Abubakar. Illallah. Rubutu ne Imam ya tun ma yana matashi. Wani littafi Hukumatu Islami. Sai a cikin Hukumatu Islami sai ya ce idan malami ya shiga fada yakan kamban matsayin fadan ne. Sai ba da misali, ya ce misali kun ga da Abu Huraira ya shiga fadar Muawiya sai kamba fadar nasa. To da Allah kun ga, ina kun ga zagi a nan? Wani zagi ne ya gani. Har ma da nace to ni ban ga zagin ba, ni da na karanta ni na ga ma an girmama Abu Huraira ne an ce masa malam. Sai wai shi wannan ya ce wai ai shi Bahaushe ne ya karanta da Hausa ya kuma san ma'anan Hausa, ai zagi ne wannan. Sun ce to ko da da gaske ne zagi ne ka karanta da Hausa, shi Imam Khomeini ba Hausa yayi ba, littafin ya rubuta da Farsi ne aka fassara zuwa wani harshe, aka maishe shi Ingilishi, wani ya ɗauki Ingilishin ya maishe shi Hausa, kai ka karanta Hausa. Saboda kana bukatan ka san Farsi ɗin, ka san mai ya ce in zagi ne a Farsi ɗin. Amma a Hausa ɗin in zagi ne a wurinka, to ba mu ga zagi a nan ba. In ma ka fahimci zagi ne to ai ba Hausa yayi ba, kai ba Haushi. Abin da Imam yake cewa shine shigan malami fada yana kambama fada ne. To tambaya zan ba ku ta ita idan sarki ya je wajen malam, wa aka girmama? Malam ko sarki? Yawwa. In malam ya je fada, wa aka girmama? Yawwa. To ina malam ya kamata ya je fada? Na ba ku labarin wani mutum ya kama mu lokacin Abacha da aka buɗe marauta. Lokacin Abacha aka kama mu, aka zo aka tafi da mu, aka kai mu headquarter mobile. To shikenan, headquarter mobile din sai aka samu a kanta. To sai wani ya zo, zikira yana ɗaukar muku labarin, na so in yanke magana. Sai ce mana sannunku, ya sha mura, sannunku ya sa kamar falaji. Irin kun san kamar ya kamar in ka gan shi daga sama za ka ɗauka wata bishiya ne kamar shi.
Kwatsam haka yadda ka san bishiya kawai ya sa ka darasa ko kwaro da wani sannunku. Muka ce kada ku damu, mu ma mutane ne. Sai na shiru. To akwai sunansu ana rubuta, na ga sunansu Bitrus Kwalba. 96 kenan, 96 September wata ya wannan nasa an yi bikin, oh, mun shiga Oktoba yanzu, an yi bikin 13 ne ga wata ko ake bikin ko 13 ga watan Oktoba, ranar da aka buɗe wuta. 12 aka kama muka, 13 aka buɗe wuta. Sau 12 ake yi, ran 12 ake tunawa. 12 ga watan September nake son ce, watan September. To shi na 12 ga watan September ne da aka yi shi ke cin mu ma mutane kamar ku. To shi kenan sai rannan da safe kenan, can da yamma sai gashi ya zo, amma da irin rigar da ake ce mufti, ya zo da mufti. Sai ya shiga, an samu a sel kuma yanzu an samu a cikin ɗaki an kulle. Sai ya shigo ya tsaya a cikin ƙofar sel, sannunku, sai yawa, sai wuce. Sai zai wuce sai na ce masa excuse me, sai in ce wannan yanzu ba in ce wani irin suna ne haka, na ga wani sunan ka wani iri, na ga sunan ka Bitrus Kwalba. Ya ce oga ka riƙe suna ne? Na ce dalilin ne sai na riƙe sunanka, ka yi wata magana ne mai ma'ana, ka ce min ku mutane ne. Sai ce bar kawai, watan mu 6 muna training a dajin Abuja, an ce mana kuna da makamai. Ya ce ni na haura katanga, na ɓalla ƙofa, na shiga makarantar bugu azuzuwa, sai ina ganin kayan makaranta kawai, ga aji ga littattafai kawai aka samu, aka ana ta ba mu tsoro da ƙaryan banza kawai. Ya ce kar ku damu, sun duk tsoro suke ji, ku tsaya kyam yadda kuke. Ya ce ko sama za ta haɗe da ƙasa, kar ku tashi a kan abin da kuke. Wai Bitrus Kwalba ne yake mana wa'azi. Sai ya ce ai mu mun san ne da yana magana, sai ya ce ai mu mun san gaskiya, ai malam baya zuwa fada. Na ce Bitrus ya so, na ce ai mun san gaskiya, malam baya zuwa fada ai. Na ce ya ce min shi mutumin mai saune, amma shi da Kirista ne. Bitrus fa, Bitrus kin san Bitrus shine Peter kenan da Hausa. To Bitrus Kwalba, na san yanzu ina faɗi sunan shi ba za a je a mashi hayaniya ba, a ce ashe kai Kwalba kana goyon basu ne. Yanzu kila ma in ko yana ɗan sanda wannan fa 96 ba kun san tun ne ya bar ɗan sanda. To ni abin da ya sa tuna ba na gaya muku labarin shine inda ya ce mu mun san gaskiya, ai malami baya zuwa fada. Sai ba ni mamaki da wannan magana. To zuwan malam fada da wani unwani, an fahimta ta yi kuma a ga malam a fada a ce ai gashi an ce baya zuwa, to ai yana iya zuwa unwanin shi fada na ƙarƙashin sa ne, ko ba haka ba ne? In haka nan ne ci gaba ne, an fahimta ai. Ko kuma suna ganin shi a matsayin equal ya tura wakili, an fahimta ai. Suna ganin za a yi tattauna da shi, ya tura wakilinsa. Shi ma wannan duk ba abin zargi ba ne. Abin zargi shine ya zama shi suna kallon sa a matsayin shi na yaron su ne, an fahimta. To kuma su abin da suke ta ƙoƙarin su nuna ma shine a zauna lafiya da hukuma. Mu mace ba za mu zauna lafiya da hukuma ba, amma a wani unwani, an fahimta. A wani unwani, a unwanin muna yaran su, haihata haihata min nazilla haihata. A matsayin muna equal, suna ganin mu ma entity ne daban da su, suna bukatan mu, har suna neman wani abu a wajen mu, masha Allah, kaga ci gaba ne wannan. Amma ka je a walakance kamar da kowanne masu zuwa rarakan nan, har da cewa wai su ba a san da su ba, su ba a yi da su, su ba a suna da yawa, suna da kaza, suna kaza, ma ba a wakiltar su. Wani wancan karon ma ya ɗauko kawo, an kawo masu ma, ai su sun gano cewa sun ce da yar motar nan ko wata mota mai arha ba ba su ba. Suna ta faman hakilo, suna goyon bayan hukuma ta ƙi ba su ko yar karamar mota. To in wannan kake so shikenan ka ba da ƙoƙari, ba shine alkhairi ba. Su abin da yanzu ake ta kitsa mutane kenan. Ban ƙi ba idan mutum ainihin shi ya ga ba zai iya tsayawa ƙyamai gwagwarmaya ba, ya koma waje ɗaya ce koyarwa zan yi, ba zan zarge shi ba, amma ya koyar ɗin kawai. Amma kada ya buɗe bakinsa ya ce masu gwagwarmaya laifi suke.
Tun da shi ba zai iya ba, ya ja bakinsa ya tsuke, ya shiga lungu ya koyar. Ba zai iya wannan ba, ya yi wannan. Amma kada ya zo ce wa'annan da suke wannan abin su bari. Kowa ya nasa sadaukarwa ne, in ba za ka sadaukar ba kai wani zai yi. An fahimta ai. Yawa, kuma masu ganin cewa zama da mahukumta a zauna lafiya shine aura da sai mu ce da haka nan ne da Imam Hussein ya zauna lafiya da Yazidu, da ba cire masa kai ba. Kuma na san ba za ka fi shi ganin maslahan al'ummar nan ba. Yanzu irin wannan da'awan su suna ganin kamar abin da muke, kamar mu ne muke jefa kanmu a cikin wahala, mu kuma ka su ja kanmu. Na san ko da je wani a Najaf, mun daɗe muna magana da shi, ya ce shi ya musamman ya zo daga Mashhad ne, yana son dama ya gani mai yana tambayoyi. Sai yake cewa wai ai mu ne da wanda muke ne yake janyowa ake drama da sai ce to suppose kai ba ka yi da wanda zai ja maka kuma kawai kana kira ne ya zuwa tabbatan addini, kana koyarwa, kana wannan, sai aka dira maka, to laifin ka ne. In suka ce kaga yanzu ko ina a duniya an yi 40, amma muna zaune a nan Abuja an buɗe musu wuta, ba laifin komai suka yi ba illa sun yi 40 ne. To sai a fasa 40 din. Kuma lokaci an sha yin 40 din ba su ce mai 40 kuma wata rana kuma sai su buɗe masa wuta. Ko mana Ashura, akwai ashuran da muka yi ma ana zama Ashura a cikin gida, ba a waje ba, a cikin gidan mutum suka bal suka kutsa cikin gidan suka buɗe wuta suka kashe mutum uku a Kaduna. An yaka suna cikin gida ne fa, ba a waje ba, amma suka kutsa da bindiga suka buɗe wuta. To yanzu laifin wani ne aka yi musu? A cikin gidanka kana Ashura mutum ya kutso cikin gidan. Akwai wanda suna du'a Kumail ne a cikin gida, shi ma aka kutsa aka kama su. To sai a fasa? To zan ce to idan yin misali kai kana addini naka sai wasu na da maka, to laifinka ne. Mu abin da suke mana kenan. Muna addinin mu to ba mu ganin cewa da wanda muke da yake jin da wanda muke shi yake janyowa. Dalili shine mu ba bi su ba. Su suna son kowa ya zama yaron su, kuma sun yi kaɗan mu zama yaron su. Sauran kuma da kaga wani suke so sun yarda su bi su ne su zama yar, ba su ganin wanda da mutunci. Ba su ba kar su ɗauka kamar yadda suke ganin malamai ne ana. Ana ganin malamai a can da mutunci, amma nan ba su ɗauki malam a bakin komai ba. Sun ɗauki malam, amma suna da wani karin magana ta malam ba ta wuce addu'a. Ya ce to malam ka yi addu'a, shikenan ya gama nasa kenan. Ya addu'a ba shi sadaka. To shikenan wannan abin da nake ƙoƙarin na faɗa kan maku da nisa cewa akwai buƙatar lalle ka san hadafin da ya kai ka karatu. Mai muhimmin abu ne. Ka je don menene? Kar wani ya ja ra'ayinka. Ra'ayi mutum yana akwai ra'ayoyi daban-daban a Hausa ɗin. Mutum ya riƙe ra'ayinsa, kai ai karatun kawai. Luga ne ya iya luga, koya maka luga. Fiqh ne ya iya koyar, usul ne ya iya koyar. Amma ra'ayinka daban nasa daban. An fahimta ya riƙe ra'ayinsa, ka riƙe naka. Allahumma sai dai in ra'ayin naku iri ɗaya ne, amma ba ka je ne a canza maka tunani ba. Yana da muhimmanci ka san ɗiban karatun za ka yi don ka amfana, wani amfana da kai. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.